Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake samu farin ciki, yake ƙara samu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon ƙoda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
A daɗe ana yi sai gaskiya, YAM Ventures kenan, wanda suka daɗe, suka ƙware kuma suka samu lambar yabo
wajen samun muku da ingantattun motoci na gani na faɗa kuma na zamani masu ƙarko da nagarta.
Kamar su Hoho Truck, direba huta, kana tuƙi kana gyangyaɗi, ga kuma Sumar Sandi sarauniyar mota. A daɗe ana yi sai gaskiya, da dai sauran nau'ikan motoci na ji da gani.
Kamar irin su DAF 95, dab da ke dab da ƙasa, wata tanka, fuel tanka, LPG tank, LLP tank, CNG tank.
Da sauran nau'ikan motoci na gani na faɗa. YAM Worldwide Ventures ba a nan suka tsaya ba, suna da crane-crane na ɗaukar kaya. Duk nauyin kayanka idan ka zo Yusuf Abba Motors an gama.
Za a ɗaukar maka ko a sauke maka cikin yanayi mai kyau kana jin daɗi.
YAM Ventures wato Yusuf Abba Motors muna nan a bypass daura da Na'ibawa Flyover. Don neman ƙarin bayani sai a kira 08069081690 ko 08036420667 ko 08036599863. YAM Ventures sun yi fice wajen kawo muku ingantattun motoci daidai da bukatunku. Me ya rage ku dai kawai ku garzayo Yusuf Abba Motors, inda manyan motoci ne an gama.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Kishiyata. Kishiyata. Kishiyata.
Allah ya kiyaye gaba. Allah ya raba nagari da mugu.
Amin, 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 amin.
To amma Alhaji, har yanzu su waɗanda suka aikata wannan aikin har yanzu ba a same su ba ne?
Har yanzu ba a kama ba, amma dai zargi ne kawai ake yi a kai.
Ai Jamilu, da sun raba ni da Mero, to da kamar sun raba ni da rayuwata ne.
Allah ya tona musu asiri. Allah ya bayyana su.
Amin, baban Usman.
Sannu Umma Mero.
To yanzu dai magariba ta karatu, ko za mu fita waje mu yi alwala sai mu yi sallah?
Ai ina jin gaskiya ina jin sai na ƙarasa gida in Allah da ina yi a can. Mu je.
To kaga, me zai hana ku bar min su a nan, tunda dai na ga ai da sauran hutu, in ya so in an koma sai a maida su.
To shikenan, tunda hutun bai ƙare ba, ai idan ya ƙare sai a zo a ɗauke ku insha Allah.
A karka damu, ba sai ka zo ba, hutun na ƙarewa daga nan za a kai su.
Ba matsala in Allah yadda.
Madalla. Amma ina fatan dai Husna ba ta baka matsala.
Gaskiya ba ta bani wata matsala, yanzu muna zaune lafiya ni da ita. Babu abin da yake faruwa.
Yawwa. Sannan ka dawo da waccan matar taka ne?
A'a, Abba, shi ban ya saki mace ta tafi kenan, har abada ba ta dawo ba.
To ya kyau. Ba matsala.
Sai an jima.
To masha Allah. Madalla.
Kishiyata.
Ahmad.
Na'am kawu.
Wato gaba ɗayanmu ba za mu manta da mahaifinka ba. Mahaifinka mutum ne. Wato tun muna yara, Allah ya sani ya fita zakka a cikin mutumin kirki ne. Tare muka taso, tare muka girma, har ma muka shiga gwagwarmayar siyasa. Kuma Allah ya fifita shi a cikin ya zama zakara. Har ake da dala arziki a jikinsa.
Tabbas.
Wato Ahmad, na yi wani nazari da tunani. Babu wanda ya cancanta ya auri Aliya bayan kai. Don haka na baka Aliya.
Na gode sosai kawu, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ji kan iyaye. Na gode sosai.
Sannan akwai wani abu da nake tunani, sai dai kuma ina jin tsoron da wuya mahaifinka iyadda.
Wallahi kawu, ni ma ɗin da wannan tunani nake kwana nake tashi. Ban san ko zai yadda ba, amma insha Allah zai yadda.
Wallahi mutane ne suke neman su haɗa da shi. Wallahi ba ni da masaniya akan abin da ya faru da matarsa. Ba ni ba ne, abin siyasa ne, irin wannan abin na 'yan siyasa aka yi amfani da wannan abin a matsayin a ɓata min suna. Wallahi ban san komai ba.
Kawu, kana dai so ka ce dai ba kai ka aika mutanen nan ba kansu.
Ba ni ba ne Ahmad. Wallahi ba ni ba ne. Ya ma zan aikata wannan abin? Ka gani? Wannan ɓangaren jin haushi daban, na wani abu ne daban, amma wallahi ba ni ba ne Ahmad. Ka yadda ko?
Ba komai, na yadda wallahi kawu, na yadda. Allah ya kiyaye na gaba.
Amin, amin, amin. Wato Ahmad, akwai wata magana da nake so na gaya ma, kamar na gaya maka, to bari dai. Kaga wannan, buɗa ka gani.
A kaina fa ake magana.
Ke, shi fa maganar kuɗi yake yi.
Ahmad.
Na'am kawu.
Na san dai mahaifinka Alhaji Iliya bai san alaƙar ka da 'yar guri na Aliya ba ko?
Eh, bai sani ba tukuna.
Masha Allah. To yanzu lokaci yayi da ya kamata ya sani. Ka bayyana soyayyarka a gurin mahaifinka na Aliya. Dan ni na baka Aliya, amma ina son idan ka bayyana ka marairaice masa yadda dole sai ya yadda.
Wallahi sun fara fahimtar juna.
Allah ya sa.
Ko da a ce kaga zai maka gaddama, sai ka sa kuka. Idan ya tausaya maka, to zai amince da buƙatarka.
Ai kawu, ba sai na nuna haka ba ko kuma na yi kaman ba da gaske ba ne. San Aliya zai iya sa ni fiye da kuka.
To dama dai lissafi na dai shine, kaga idan Allah ya auren ku da kai da Aliya, na san za ka roƙa min shi 'yan bashikan da yake bi na ya ɗan jinkirta mu ko ma ya yafe mun su.
Ba damuwa kawu, zan iya ƙoƙari na. Amma dai wallahi kawu, ba na son maganin kuɗin ku da Alhaji ya shiga tsakanina da Aliya.
Eh, ai ba ma zai shiga ba, ba ma zai shiga ba, albarkacin manzon Allah ba ma zai shiga ba. Eh, ni zan ci gaba da roƙonsa. Na san idan surataka ta shiga tsakanina da shi, insha Allah, in Allah yadda zai mun afuwa, insha Allah. Kai ma na san zaka sa baki ko Ya ɗan taimaka ya ɗan sauƙaƙa mun ko, saboda wallahi wallahi idan aka ce sai na biya kuɗin nan, to wallahi kamar hanya ce ta talauci na da shiga masifa ta wallahi gaba ɗaya Ahmadu.
Ba damuwa kawu. Insha Allah abin zai zo mana da sauƙi.
Kin san uncle ɗin nan naki da shi ƴan son kuɗi kuwa?
Allah ya maka albarka. Ahmad, kana son Aliya?
Kawu, wallahi ina son Aliya sosai. Allah ya jarabce ni da santa.
Allahu akbar. In Allah yadda sai ka aure Aliya. Sha Allahu na baka ita.
Ki ci ba. Saboda an kai shi kotu, shi yasa.
Na gode sosai. Na gode a kawu.
Aliya!
Na'am, uncle.
Assalamu alaikum.
Me haka?
Ka amma dai wannan ƙanshin abinci ya daɗi. Da jin wannan ƙanshin abincin Lantana ce ta yi girki. Kin ji ƙanshin wasu mai da su wani su citta citta da wani kanumfari da yake tashi. Lallai ta sabunta abincin ta wallahi ta zo Pro Max. Kai, Lantana ta iya abinci wai.
Jamilu, na ce sai in dafa maka.
Ai Husna, in dai magana abinci ne, Lantana ba ta da sa'a. Ina gaya miki magana gaskiya. Allah.
Assalamu alaikum. Abban Usman. Kun dawo? To sannun ku da dawowa, ya masu jiki?
A masu jiki da sauƙi sosai ƙwarai da gaske.
A'a, ina yara na suke?
A yara suna can. Suna can an bar su sai bayan kwana 2 za su dawo. Sun gama hutu insha Allah.
Allah sarki, to Ubangiji Allah ya dawo da su lafiya.
Yaran ki fa kika ce. Lalle Lantana baki da ta ido. Duka duka kwana nawa ya rage miki a cikin gidan nan har kike kwatanta 'ya'yan Jamilu da 'ya'yanki?
Haba yaya. 'Ya'yan Jamilu ai 'ya'yana ne. Ko ina gidansa ko bana gidansa ai 'ya'yansa 'ya'yana ne.
Amma Lantana, wai girki kika yi ne haka? Kai, ai na ji girkin ne.
Wallahi girki ne, na gaji da ciman ne shine shi bari in shiga in yi jollof.
Lantana? Waye baki damar shiga kicin ɗina alhalin kin san yanzu baki da wannan power a cikin gidan nan?
Au haba. Yaya, a gidan nan duk da an sake ni ai ina da iko da komai. Mijinki dai bani da iko da shi. Ko da ma ai min iko an min iyaka da wani abu ne.
Wai da yawa kika dafa abincin ne? Wallahi yunwa nake ji ne sosai. Ko da ke kamar ya haramta mutum ya ci abincin matar da ya saka take inda a gidansa ko?
A'a a'a, bai haramta ba. Abinci ai ko na miki ne ci ake, bare kuma na matarka? Oh, na rabin matarka. Yaya? Mai cikakken iko? Mijinki yana jin yunwa, za ki iya tashi ki zubo masa abinci ko? Abu Usman, a ci lafiya.
Jamilu. Jamilu.
Eh wallahi eh haka ne, haka ne.
Haka ne aka yi me? Haka ne da me? Me yake damun ka ne?
Me ko yake damuna? Babu abin da yake damuna. Tashi ki je ki zubo min abincin ko?
In zubo ma abinci sai dai in ba za ka ci ba, Allah ba zan zubo wannan abincin ba.
To shikenan, ni bari in tashi in je in zubo da kaina.
Za ka cin kenan. Ai kwa za ka ci kulle-kulle da asiri da duk wata kalar badakala a cikin wannan abincin.
Kamar ya surkulle da kuma barbare barbare a ciki. Ko ma dai menene ni zan ci haka.
Tabbe jan. Ai ko duk yanda zan yi da Lantana a cikin gidan nan sai na yi. Ba yanda za a yi in bata ta ci gaba da yin wannan wulakancin da take min a gidan nan.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, Ciwon siga diabetic, to da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Momi ce. Assalamu alaikum Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Aliya, akwai dama wata magana da nake so mu yi. Ina so ki mayar da hankali sosai a wajen yin addu'a kamar yadda ni ma nake nan nake. A yanda na lura akwai matsalolin da za su iya hana mu aure. Duk da ba wai laifinmu ba ne, matsalan yana daga wajen mahaifina ne da kuma kawunki. So don Allah ki ci gaba da addu'a.
Ahmad, ina son ka. Kuma ina so ka tabbatarwa da zuciyata da irin son da kake min kai ma.
Aliya, tun da nake ban taɓa soyayya ba. Ke ce mace na farko da na fara sanin so a zuciyata. Tun da na taso da nake ƙarami aboki ma bani da shi batta na budurwa. Wallahi akan ki na fara soyayya. Akan ki na fara son mace a cikin zuciyata. Akan ki ne wallahi so ya fara harɗe min ƙafafuwa.
Shi san har haɗa ƙafafuwa yake yi?
To, gaskiya ni ma dai ban sani ba. Kalma ce dai na ji ana faɗa kuma na gaya miki.
To shi kenan. Allah ya sa mu mallaki juna.
Amin summa amin. Dan Allah Aliya ki ci gaba da addu'a. Saboda idan ban same ki ba, ban san ya zan yi ba. Shi yasa na ce ki dage da addu'a Aliya. Ni ma zan dage ta gefe na. Sannan zan nema malamai masu tsoron Allah su ci gaba da mana addu'a. Saboda aure na ni da ke.
Allah ya sa mu mallaki juna.
Amin Aliya, amin.
Mutumin banza, wawa, sha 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 kawai. Muna ƙoƙarin rama abin da wancan azzalimi zai mana, kai kuma ka zo ka kawo mana magana banza wai kana son yarsa. Kana hauka ne?
Abba ba ‘yarsa ba ce ba, ‘yar ɗan uwansa ce Abba.
Ko yarsa ce ko ba yarsa ba, Ko makwabciyarsa ce ko ba makwabciyarsa, kai ko layinsu ɗaya, ai bai kamata ka je ariyar ma ka ce za ka nemi yarinya ka aura ba.
Haba Alhaji. Dan Allah ka yi haƙuri mu bi maganan nan a hankali mana.
Mero, wannan magana da yake gani ba magana ce da za a ce a yi haƙuri ba. Tun wuri ka hankalta, in ba haka ba zan raba gari da kai, ka ji na gaya maka.
Abba, ba laifina ba ne ko kuma laifin Aliya. Ba mu da laifi a cikin wannan abun wallahi.
Haba Alhaji. Dan Allah ka rabu da shi mana, wannan dukan da kake mai yayi yawa ai.
Ke baki ji abin da yake faɗa ba? Ki bar ni kawai na kumbura masa fuska. A kan wannan mutumin kai baka san abin da ya mana ba? Mutanen da suke ta ƙoƙari sai sun mai da ni siyasa, kuma ka san yadda muka yi muka fita daga siyasan nan, suna fata su yi amfani da ni domin su cimma burinsu su samu dukiyar da suke so, kuma ka san haka ba wai baka sani ba. Kuma kar ka manta a gaban ka ya aiko 'yan daba suna so su hallaka Mero. Duk ka manta wannan abubuwan da ya faru ne? Ba ka wajen ne? Kuma bayan wannan kai a tunaninka shi Iro yana son ka da yarinyar ne. To abin da baka sani ba, bashi nake bin sa. So yake yayi amfani da wannan yarinyar domin na yafe mishi kuɗin da nake bin sa. Kuma saboda abubuwan da ya yi mana ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ni ma Alhaji na yi tunanin haka a baya. Amma sai daga baya na fahimci cewa Ahmad ma fa bai san yarinyar nan 'yar gidan Alhaji Ira ba ne, sai da fa kuka je wurin ya ganta.
Wallahi da gaske ne Abba, ban ma san yarinyar wace ce ba ne lokacin da muka haɗu da ita.
Ko ka sani ko baka sani ba, yanzu ka sani. Idan kana son zaman lafiya tsakanin ni da kai, ka rabu da ita.
Gaskiya Abba ka yi haƙuri da kaman wahala don ba zan iya cire Aliya a raina ba.
Kin ji abin da ya faɗa ko? Kin ji abin da ya faɗa ko? To shikenan. Ka ci gaba, ni ina ganin so kake ka mutu da soyayyar. Zai fi maka ko? Bismillah, ci gaba.
Haba Alhaji. Ka bi komai a hankali mana.
Ƙyale ni kawai Mero. Ni yaron nan zai nuna wa so? Ni? To in baka sani ba, dole sai Iro ya biya bashin da nake bin sa. Kuma ba za ka taɓa auren yarsa ba in dai ina raye. Wannan maganar ta shiga kunnenka, ta shiga ƙwaƙwalwarka, ta gangaro zuciyarka. Ka ji na gaya maka.
Haba Alhaji.
Ƙyale shi kawai Mero. Ƙyale shi kawai. Ai ke kin son komai. Kar ya hankalta.
Ahmad, samu wuri ka zauna. Zauna mu yi magana.
Umma mai Abba yana gani kamar ba zan iya mutuwa akan Aliya ba. Amma wallahi yanda nake ji yanzu komai zai iya faruwa. Santa.
Kaga Ahmad, ka daina wani maganan wai mutuwa, kar ma ka ƙara maimaita wannan zancen. Insha Allahu za ka auri Aliya, kuma ina bayan ka 100%.
Na gode Umma Meru. Dan Allah ki taimake ni a wannan maganar.
La ilaha illallah. Hamma na gane.
Sai kake jin kunnen ka na ta karkadawa ko?
Wallahi abincin nan da daɗi, ki je ki ci abincin nan.
Ban yi mamaki ba, ai dole kunnen ka ya karkada saboda abinci ne fal barbaɗe barbaɗe, ba abin da ba a barbaɗa a wannan abincin na asiri ba.
Kamar ya magunguna, wani irin asiri? Ai ba wani asiri ne da zai kama ni, saboda kullum cikin addu'a nake yi, Husna. Da safe da rana da daddare kullum ina cikin gaya ma Allah subhanahu wataala, Allah ya min tsari da mu da sharrin mutum da na aljan. Kuma lantana tun akan bidiyon da kika yi musu kika nuna mun, a nan na fara gano cewa ba bokanya bace ba, kawai tana zamba cikin aminci take mutane.
Ai dole ka faɗi haka saboda Jamilu na fahimci ba a hayyacinka kake ba. A ce a gaban ido na ina zaune ka shiga kicin ka je ka ɗebo abincin wacce ba matarka ba ka zauna kana ci, ai na san baka cikin hayyacinka, na maka uzuri Jamilu, baka hayyacinka.
A wallahi ina cikin hayyacina, ina cikin hayyacina mana. Ai ba haramun ba ne Husna. Matan nan tana cikin gidana. Wannan abincin da nake ci na ta ai yafi in je in ci a waje. Kuma kin ga ko banza mata tsohon matata ce, ina ci abinci ai babu laifi a ciki, ba haramun a ciki ai. Ko ba haka ba?
Anya Jamilu, baka tsoron ka aikata haramci a rayuwarka?
A'a. Wani irin haramun kuma dan Allah Annabi Husna? Babu wani haramun a ciki Husna, babu. Duk wani abin da nake aikin halacci nake a nan wurin, duk abin da ke ga ina yi halacci ne.
Jamilu, tsoro kake ba, gaba ɗaya kamar ba kai ba. Gaba ɗaya ka canja anya, gaba ɗaya baka hayyacin ka Jamilu. Kai ne kuwa?
To ai tsoro kuma ai mutum na san da abin da ke aikatawa daidai nake aikata, ai babu wani tsoron ki da zan ji. Kawai ranki ya daɗe, in za ki sa hannu mu ci abinci, ki matso ki sa hannu ki kama abincin nan yadda ya kamata.
Ba zan ci ba, ka ci kai kaɗai, Allah ya kiyaye.
Hmm? Allah ya ci.
Allah ya kiyaye.
Wallahi wallahi bar.
Kakka matsu mu da wannan abincin nan wajen.
Wurin baki abinci.
Ba na so.
Eh?
Ba na so.
Allah shi haƙuri.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra,
Ga Islamic medicine uwa.
ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To, eh,
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Al-Yusra ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunanmu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Wallahi duk kullum masu makirci, duk ƙulle-ƙullen kwakwa za ku gan mu ku bar mu. Ina gidan nan tamkar ina nan ne. Kuma wallahi, wallahi sai na dawo. Kai ina nan ma kamar na dawo ne. Ni da kai mata ka raba Jamilu. Ina son ka kowa ya sani. Kuma babu wanda ya isa ya raba ni da kai.
Habibti, ina da baƙin almajirai sun zo za mu gana. Saboda haka zan je na sallame su. Bari na je.
To Allah ya bada sa'a, a dawo lafiya.
Amin ya Allah. Ba ki taka min ba ne?
Abun mai da jibi ne fa.
Jibi ne me?
Allah sarki. Har ka manta kana yin abun kamar baka damu ba?
Habibti, babu wanda magana auren nan ta dama a cikin ransa irina.
Amma yanzu da na maka magana na ga kamar baka damu da wannan batun ba.
Haba Habibti, ai na fi kowa damuwa da maganar auren nan a cikin raina. Hakan zai tabbatar miki cewa zan yi auren nan ne kawai domin bin umarnin mahaifiyata. Bari na je. Subhanallah.
Let me go.
Subhanallah. Kubra, me haka? Sau nawa zan miki magana akan kallon irin waɗannan abubuwan da ba abin da za su kare ki da shi? Me yasa ba za ki ɗauki Alkur'ani ki karatu ba? In ma lalle sai kin yi kallon, me yasa ba ki ga irin Saudi Arabia ba? Ki ga harami hankalinki ya kwanta ki samu nutsuwa, ko ki kalli wani abu mai ma'ana, sai wannan shashanci.
Haba yaya, wai kai me yasa kake son ka dinga mun faɗa a gaban wannan ne?
Wannan fa kika ce? Habibtin ce wannan? Me yasa baki da mutunci ne? Me yasa kike raina ta ne? Ki fita daga idona. Ki fita daga idona. Tam.
Shikenan, nagode.
Ina zaki?
Zan je wajen gata na mana.
Kin ga Kubura, kar ki je ki taruwa da Umma hankali dan Allah.
Ki sake ni. Ai duk ke kika ja. Ina auren saura kwana 3. A matsayina duk zai zama ɗaya da naki.
Babu ta inda matsayinki zai zama ɗaya da nata. Duk yadda za a yi babu ta inda matsayinki zai kai ɗaya da na Habibti. Ki ma daina yaudarar kanki. Habibti, mu koma ciki.
Wallahi ba na so da kuma tayarwa da Umma hankali.
To ya zaki? Ki barta ta je duk abin da za ta yi ta yi. Ni dai zan ga yadda za a yi wannan abin. Zan ga yadda za a yi wannan zaman. Ba zai yiwu ba ne kawai. Mu je ciki mu koma.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya da iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano, Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar sassauci, duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Alai Murtala, kaga kai ne ciyaman fati. Dan Allah a taimaka min mu nemo Malam Hanza, mu haɗu dan Allah, mu je a taimaka min, ni za a taimaka, mu je a bawo mutumin nan haƙuri dan Allah dan Annabi. Ko na iya bacci dan Allah.
Kai, gaskiya ko za a je ni ba zan je ba.
Haba Alhaji Kabiru, haba Alhaji Kabiru, akan me ba za ka ba?
Alhaji Iro, magana ta gaskiya, duk abin da kake gujewa ni ma shi nake jin tsoro. So da bawan Allah nan yanzu muna zuwa muna magana nan, ni ma zai iya taso min da magana bashin da yake bi na.
Ai kai ba kai masa laifin komai ba.
To Alhaji Iro, kai me yasa ka taba shi? Ka tura yara suka je ka farwa matar shi har gida. Kuma ka san wannan matar yana ji da ita, yana kiranta 'yar aljanna?
Wai har yanzu ba ku yadda ba? Wallahi ba ni ba ne ba. Har yanzu ba ku yadda ba? Ni fa ba ni ba ne, kun fa san halina ba. Abinda na aikata ba na ɓoyewa, ni ne na aikata, wallahi ba ni ba ne ba.
Kai dan Allah Iro, da mu fa kake zancen nan, mun san komai, kai kasa akai wannan aiki.
Haba, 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 kaga dan Allah ku fahimce ni, wallahi kuɗin nan babu su. Wallahi biyan kuɗin nan kamar talauci na ne, wallahi babu kuɗin nan.
To watakila kai kuma kaddarar ka kenan, amma kana iya zuwa ka nemi gafararsa. Watakila yarda ya janye. Mun san yana da haƙuri, amma dai gaskiya ba za mu ba. Saboda na san halinsa, watakila in muka je ransa ya ɓaci, don haka allura za ta iya tono garma. Mu ma ka san yana bin mu bashi. Ka san dukkan yana jin haushin mu, saboda mu muka sa shi ya fara neman takara. Mu muka fara kai shi wajen malamai da bokaye. Ya kashe kuɗi ba iyaka, sannan ya zo ya faɗa zaɓe. Kuma bokaye suka dinga bin sa da barazana. Yanzu dai tun da ya dawo cikin hayyacinsa, mu ƙyale shi mana ya yi rayuwarsa lami lafiya.
Kai, ai dai an yi kuskure. An yi kuskure wallahi. Amma ba komai, zan je in tunkare shi, dole hakan zan yi. Yanzu ba za ku raka ni ba kenan.
Gaskiya ni dai ba zan raka ka ba. Sai dai kawai na bi ka da addu'a, Allah ya baka nasara.
Wace irin abota ce wannan? Wace irin abota ce? Wace irin abota ce? Wace irin mu'amala ce wannan?
Ka ce kana da matsala a gida baka je Shifa'un ba, me kake? Ka fito yanzu ni ma can na nufa. Malam, abubuwan da suke tafe da ni da yawa, amma wannan karan na zo ne a karan kaina. So da yawa ina ba wa mutane bayani akan maganar wannan cibiya ta Shifa'un. Kuma suna zuwa su gaya min cewa sun gamsu da irin abin da aka ba su, kuma su zo su yi min godiya, wani ma har kyauta yake mun. A ce yau ‘yata ta cikina, tunda aka yi mata aure tsawon shekaru babu rabo, sai na ce kai, bari in garzayo tun daga masu ilimin abin su gani, kila inda wata matsala sai a kau da ita.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center, cibiyar da ta shahara wajen kawo muku ingantattun magunguna musamman wacce ta shafi ma'aurata ko kuma magidanta. Shi yasa cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku maganin istimina'i, wato over masturbation. Istimina'i tana kankantar da gaba, tana tattara gaba, tana kawo sauri na inzali. Istimina'i tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu fama da matsala ta sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sanyi tana da illa sosai ga lafiyarmu. Kaɗan daga ciki, tana cire sha'awa kwata-kwata, tana tsinkar da kwayan halitta tare da hana haihuwa. Ina masu tunanin babu maganin ƙanjamau wato HIV. To ku sani Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi ingantaccen maganinta wacce ta ba ɗaruruwan mutane kuma suka warke a kasa da wata 2 garanti. Idan na ji mutane suna cewa babu maganin ciwon hepatitis, sai na gode wa Allah. Ita cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta sha ba mutane da dama kuma suna warkewa. Kai, ita hepatitis tana da illa a jiki sosai domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sa shi fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa sa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family, sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu.
Ni da kai da kowa mu garzayo Shifa'un, duk wanda yake da matsala irin tawa.
A Algeria muna da sabon ofis, a Niger kuwa kusan state na Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshinmu. A Najeriya kuwa muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Libya muna nan a Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan, Cameroon, Chad har ma da Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshinmu. Kuma muna tura maganinmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Momi ce. Assalamu alaikum momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah.
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12 Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.